Mu da wannan lokaci, sunana Zulaihat Ibrahim, kuma ni ce nake gabatar da shirin kiwon lafiya na tashar BTV Hausa. Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke ilimantar da ku yadda za ku kare lafiyarku. A yau za mu tattauna dangane da yawaitar mutuwar mata masu juna biyu. Kamar kullum, ku biyo mu titi domin jin ra'ayoyin al'umma.
Gaskiya na ji kuma na gani da idona. Hasali ma ya faru da 'yata. Gaskiya sakamakon ganin wannan al'amari da ya faru, a ma cikin gidanmu, kuma jini ta ce, babbar yarmu ce. Gaskiya har na ji cewa ba dan dai ina son ɗa ba, har haihuwar ma da kanta ta fita a rayuwata. Gaskiya ni a nawa gani dai abin da ya kamata a yi sabida yawan mutuwan mace-macen 'ya'ya mata a gurin haihuwa shine gwamnati ya kamata ta rinƙa yawan taimakawa da taimakawa marasa ƙarfi, domin yau in ka tafi asibiti da juna biyu, akwai yayin da ake son cin abinci babu kuɗi, ana wahalar rayuwa, an rubuta maka magani na kuɗi da dama, ka kasa siya, ka dawo gida ka zauna. To abin yana nan yana damun ka idan haihuwan ya taso kuma, misali kamar ciwon eclampsia haka da sauransu, har lokacin haihuwan zai yi mai haihuwa ta gagara haihuwa, shi ma yana kawo wannan rauni ga 'ya'ya mata.
Barkanmu da dawowa. To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda muka tattauna dangane da wannan yawaitar mace-macen mata masu juna biyu. A yanzu za mu danganta da likita domin ya fayyace mana dalilin da ya sa mata suke mutuwa a lokacin da suke ɗauke da juna biyu. A daidai wannan lokaci yau ma mun sake kasancewa da kai domin ka amsa mana tambayoyinmu. Dakta, me kake ganin yana kawo mace-macen mata masu juna biyu musamman a lokacin haihuwa?
To, abubuwan da suke kawo mace-macen mata masu juna biyu a lokacin haihuwa ko kuma bayan haihuwa abubuwa ne da yawa. Na farko akwai hawan jini, hypertension. Na biyu akwai malaria. Na uku akwai stroke da abubuwa dai makamancin wannan. Amma waɗanda dai suka fi bada matsala shine hawan jini da kuma wannan malaria, cutar malaria. Don suna taimakawa gaskiya wajen mace-macen mata masu juna biyu, ko kuma ko in ce mata wanda suke in sun kafin su haihu ko kuma lokacin da suka haihu ko bayan sun haihu.
Dakta, waɗanne abubuwa ne kake ganin za a aikata domin rage matsalolin rainon ciki da kuma haihuwa?
A duk lokacin da mace ta samu juna biyu, most especially budurwa wacce aurenta ne na farko, ko kuma in ce ɗaukar cikinta ne na farko. Daga lokacin da zarar ta ji alamun ciki ya bayyana a jikinta ko kuma ta samu ciki, ta samu juna biyu, ta garzaya asibiti domin a bata shawarwari. Yawwa, in ta je asibiti za su bata shawarwari, za su dinga kiranta awo, za su yi mata test ɗin HIV, za su mata na malaria, za a mata duk wani abubuwan da ya kamata. Duk wani gwaje-gwajen da ya kamata za a mata, kuma za su bata shawara ga lokacin da za ta dawo asibiti. To duk lokacin da mace ta je ta aiwatar da wannan, to ina tunanin babu wata matsala in Allah ya yarda da za ta faru da ita, tunda za a yi guiding ɗinta sosai, za ta je scanning, za a mata tisa-tisai a duba lafiyarta.
To mun gode. Allah ya saka da alkhairi, sai mun sake neman ka a karo na gaba.
To shikenan, na gode sosai.
To masu sauraron mu, kun ji abin da Dr. Alhassan Abubakar ya faɗa dangane da matsalolin da suka shafi mata masu ciki da yawan mace-macen da suke fama da shi. Sai kuma a tara a wani lokacin idan Allah ya kai mu a shirin kiwon lafiya tare da ni Zulaihat Ibrahim na tashar BTV Hausa.